Kada mu zo ɗaiɗaiku mu dinga nuna cewa buƙatun mu muke son a biya, mu sa buƙatun al'umma gaba. Daga ciki sai ga Allah ya hanya buƙatun namu su masu zo sun biya, sai a gwama ya su tare, a biya buƙatun al'umma, a biya buƙatun ɗaiɗaikunmu. Kuma da Allah muna da niyyar duka wannan abubuwan Allah da mu gabatar da su. Ina ƙara godiya ga dukkan waɗanda ke nan da waɗanda ba su nan, musamman wanda suka jagoranci wannan tafiya na kamfen ƙarƙashin Jina Bello Suleiman da DG Muktar Bello Mai Gono da bayan ya yi tafiya, da kuma duk shugabannin kwamitoci na kamfen ɗin da zonal coordinators da coordinatoci na ƙananan hukumomi da shugabannin fati, musamman na mazaɓu, ƙananan hukumomi har zuwa jiha, da kuma kwamitocin gaggawa wato task force da aka kafa, wanda alhamdulillah mun ga amfanin su a cikin wannan karo na ƙarshe da aka yi zaɓe, da ilahirin duk wanda ya ba da goyon baya da gudunmuwa na wannan yakuwar neman zaɓe, musamman bayan Allah malamai suka shiga suka yi mana addu'a Allah ya ba mu nasara. Babu shakka matan jihar Sokoto sun taka babbar rawa a samun nasarar wannan yekuwar neman zaɓe. Shugaban matasa ya yi ɓanɓarma, ni kuma nace ba tare da shi, saboda idan ka girma masu uwayenmu ne, in ka ce kuma matan ka ne, haka ne, amma dai uwaye ne, don kowane namiji yana da uwa, ko ba haka ba ne? Amma ko kowace wawa ita ma tana da uwa. To muna godiya ƙwarai ga matasa, matasan PDP, matasan jihar Sokoto, musamman da aka kira su aka ba su tarbiyya na cewa kada a fita yaƙin neman zaɓe da makamai wanda ba za ce ba. Sun kai wannan tarbiyya, muna ƙara godiya. Ina ƙara jawo hankali ga a ci gaba da wannan tarbiyyar, ba ta yaƙin neman zaɓe ce kaɗai ba. Muna nan muna tattaunawa mu ga cewa mun dawo kuma mun horo da cibiyar da aka sani ta neman ilimi ga waɗanda ba su karatun boko, wato work school, don a inganta ta, a ga cewa matasa masu aikin plumber, masu aikin mason, masu aikin painting, masu kowane irin aiki, an jawo su gwargwado abin da mutum yake da sha'awa an sa shi gare shi.